Masu sauraro, Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke baiwa 'yan siyasa damar ribatar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai hakkin ga hakkin nasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci majalisar tarayya da ta soke tare da daidaita kasafin kuɗin shekara ta 2024 da na shekara ta 2025. Shugaban ya bayyana hakan ne ta cikin wata wasiƙa da ya aika wa kakakin majalisar wakilai, wacce aka karanta ta a zauren majalisar a ranar Juma'an nan, inda ya nemi a tsawaita aiwatar da kasafin kuɗin shekarar nan ta 2025 har zuwa ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2026. To wannan kenan. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa mu kuma leƙa ƙaramar hukumar Birnin Kudu wajen taron addu'o'in zaman lafiya da kuma ci gaban gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi da Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa ke ɗaukar nauyin gabatarwa, inda a wannan rana ma aka gudanar da addu'o'in, farawa da kalaman Umar Kwalam unguwar Maina daga ƙaramar hukumar Buji.
Yau ranar Juma'a, ranar da kowa ke muna da ita, shine yau mun taru a gidan Honorable Bashir Mango Gero mai taimakon al'umma. Mun taru a gidan Sarfa Sarkin Baiwa, muna nan da yawa can kan kowa ba zai tauba ya samu isa wannan zai shi dumar gidansa. To Allah ya kawo mu yau ranar Juma'a, za mu yi addu'a ga shi da ɗan moɗi ga injiniya. Allah ya taimake su, Allah ya dafa musu. Allah Ubangiji, wannan abubuwa da ake nema Allah ya kawo mana alherinsa, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya daɗa maimaita mana. Ɗan moɗi, ka riƙe wannan mutumi hannu biyu, Bahir Mango, domin duk sati he ya sa mun yi maka addu'a, da maza da mata, ga mu mu nema addu'a, mu ne muku addu'a ga baki ɗaya. Kuma malam kana kan daidai ko plus ko wannan addu'a da muke yi, in ka ji Allah sa ka bayi isanin da zai kawo mana mu ma mu ji daɗi.
Bayan kammala jawabinsa, ita ma Khadija Suleiman Birnin Kudu da ta jagoranci 'yan uwanta mata wajen gudanar da wannan addu'a.
Kamar yadda muka saba taruwa a gidan nan na Alhaji Bashir Excellency Bashir Mango.
Haka yake. Haka yake.
Kamar yadda bai gaji ba, mu ma ba za mu gaji ba.
Haka yake. Haka.
Allah, ga bawanka nan Excellency Bashir Mango, Allah ka taimake shi. Allah ka shirya masa zuri'arsa.
Amin.
Kamar yadda yake taimakon mu, Allah ka ƙara taimakonsa. Duk bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Gwamnan mu na jihar Jigawa Umar na Madan Modi, Allah ka taimake shi. Allah ka taimake shi. Allah ka ba wa ƙasa zaman lafiya da jihar Jigawa. Allah ka ba wa Birnin Kudu, local government ɗin Birnin Kudu zaman lafiya. Allah ka dawo mana da Injiniya Magaji Aliyu 2027. Allah ka ba wa ƙasa zaman lafiya baki ɗaya.
Bayan kammala jawabinsu, wanda yake shirya da kuma ɗaukar nauyin wannan addu'o'i Alhaji Bashir Ibrahim Mango, shi ma ya gudanar da tasa addu'ar kamar haka.
Allah ya ba jihar mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba ƙaramar hukumar mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya biya kowa bukatunsa na alkhairi duniya da kiyama. Marasa lafiyan mu na gida da na asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mu lafiya. Allah ka ɗaukaka mu. Allah ka taimaki gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi. Kudurar kuduran da ya zo da suna alkhairi, Ubangiji Allah ka cimma masa burinsa. Allah Ubangiji ka bashi kulawa da kariya alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka dawo mana da Honorable Engineer Magaji Dawo Aliyu. Birnin Kudu da Boji, Allah ka tabbatar da shi. Abubuwan da yake al'umma na alkhairi, Ubangiji Allah ya ninka. Ubangiji Allah ya tsora idan makiyansa. Ubangiji Allah daga darajar masoyansa. Ubangiji Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana. Allah cikin ikonsa ya bashi wata baiwa to na appointment da aka yi masa. Allah ya tsare, ya ƙara ɗaukaka, Allah ya taimaka. Ubangiji arzikin ciki Allah ya tabbatar da shi. Sharrin Allah ya kiyaye. Allah ya haɗa ƙasar mu Najeriya lafiya da zaman lafiya, haɗa kai gaba ɗaya. Jihar mu Allah Ubangiji ka ba wa Malam Umar na Dan Modi mutanen da su taimake shi. Shi kuma ya ci gaba da taimakon al'ummar jihar Jigawa kamar yadda yake tallafawa. Wanda ya zo gurin nan, Ubangiji Allah, yadda aka zo lafiya muke addu'a ta dukkan Juma'a lafiya. Allah ya sa kowa ya koma lafiya.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan mai lakabin gwamnan matasa. Da haka mu je taron da aka kaddamar da shugabannin coalition na ƙananan hukumomin jihar Jigawa 27, inda Alhaji Yahaya Gidan Maza, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa.
Akan harkokin ilimi a ƙaramar hukumar Ringim, ya dace da mukamin DG Coalition na ƙaramar hukumar Ringim, har ya shigo domin miƙa godiya.
Tarihi da jam'iyyar APC jihar Jigawa ta kafa a shekara 2 ƙarƙashin Malam Umar Namadi Danmodi. Tarihi kuma gashi abubuwa kala-kala, SA SA daga ɗan talaka ya zama wani, ayyuka ba za su girgu ba, ayyukan hanya. Game da maganar coalition, wannan satin daga shekaran jiya zuwa shekaran jiya an ƙaddamar da mu shugabanni na local government, kowace local government mutum uku, woman leader da DG da sakatare, mu kimanin mutum 80 da za mu ci gaba da handling ɗin ƙungiyoyi daban-daban daga sassan jihar Jigawa. Sai kuma an ka dawo jiha, akwai shugaban mu DG namu, Injiniya Ibrahim Sa'idu Uba kafin Hausa, sannan kuma mai gaya mai aiki, kwamandan yaƙi Salihu a tafi. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiya da wannan naɗe da aka yi na wannan sati da ya wuce. Na ji a jiha sun ce sun yi wa rijista ƙungiyoyi kawo misalin kusan 180 ko da 70 da wani abu. To saboda aka yi mu kuma a lokar gamma, matakin lokar gamma, mun dawo mu ma za mu buɗe ofis mu, za mu buɗe ƙofar mu, duk wasu ƙungiyoyi ya zama suna ƙarƙashin mu su zo su rijista, ƙofa a buɗe take, za a yi kowa adalci yardar Allah. Ai yanzu ma ka gani nan akan jam'iyyar APC nake, ina nan ina ta fama da takardu da ware-ware da kuma tsare-tsaren yadda za mu ci gaba mu kama aiki insha Allah.
Alhaji Yahaya Gidan Maza kenan, DG Coalition na ƙaramar hukumar Ringim. Ko da shi ma a kalamansa DG Coalition ɗin na ƙaramar hukumar Dutse, Ali Injiniya mai lakabin Ali Tona daga nan ƙaramar hukumar Dutse, ya gode wa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam, da ma kira ga sauran 'yan ƙungiyoyi da su zo a haɗa kai domin a yi tafiya tare.
Godiya ta musamman na zo na yi akan taro da muka gabatar tun daga kan shugabanmu na jiha Bamboy da coordinatoci irin su Ibrahim Salihu da sauran mutanen da suka zo daga ƙananan hukumomin nan namu guda bakwai, aka ƙaddamar da mu a matsayin coordinatoci na wannan coalition. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya koma gida lafiya. To, godiya ta musamman ga mai girma Ambassador Salisu Sika, muna godiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara nasara bunda kake na alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ja zamani. Muna godiya ƙwarai da gaske akan yadda karki mutanen wannan jiha ta mu ta Jigawa, Allah ya saka da alkhairi. Addu'a da muke yi wa kanmu shine Allah madaukakin sarki ya bamu ikon riƙe wannan dama da gwamnati duba mu ta ce mana mu zo mu dafe mata wannan waje domin amfanuwa al'umma baki ɗaya, ba dan kanmu ba. Ƙungiya ba ta siyasa ba, ƙungiya ake magana general, ƙungiyoyi da muke da su na jihar Jigawa. Kowace ƙaramar hukuma an yi mata nata domin kowace ƙungiya ta zo ta gabatar da kanta a wajen wannan coalition domin gudunmuwa da za ta iya ba wa gwamnati da sauran abubuwan da kan iya tasowa gwamnati kuma ta nemi ƙungiyoyi. Idan ka zo ka haɗa al'amuranka da wannan ƙungiya, to dukkanin abin da zai taso na gwamnati, da wanda zaka bata gudunmuwa da wanda gwamnati za ta baka gudunmuwa, insha Allahu a ƙarƙashin wannan ƙungiya za a gudu tare a tsira tare.
Ali Tona kenan, DG Coalition na ƙaramar hukumar Dutse. Wanda da haka za mu koma ga kalaman 'yan martani. Ba kuma ta ba shirin da ya gabata Ali Usama Birnin Kudu ya wata magana da Ali Sarkin Yaƙi Kawo bai ta yi masa daɗi ba, har ma ya leƙo wannan shiri domin mayar da martani a siyasance.
Ali Usama yana maganar 'yan jam'iyyar PDP a gidan rediyo. To ai ita jam'iyyar PDP, Ali Usama, in baka manta ba, ai jam'iyyar PDP ba abin da bata maka ba. Ali Usama, jam'iyyar PDP ita ta maka riga da wando. Ali Usama, jam'iyyar PDP ita ta maka hula. Ali Usama, jam'iyyar PDP ita ta riƙe ka, ta kuma riƙe gidanka. Don haka ba abin da zaka faɗa akan jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP, mu in mutum ya fito yana maganar sukan shugabanninmu na jam'iyyar PDP, to ai mu shugabannin PDP mu ai sun mana, tunda ka ga a lokacin gaman ɗin Birnin Kudu, duk wani wanda ya san dan masa tarayya na lokacin gaman ɗin Birnin Kudu da Buji, ba abin da bai masa ba, saboda duk ɗan jam'iyyar PDP ba zai kushe dan majalisar mu na jam'iyyar PDP na Buji da Birnin Kudu ba, ba zai kushewa Zanna ba. Dan haka mu shugabanninmu na jam'iyyar PDP mu sun yi mun gani, kuma tunda ake dan majalisa a jam'iyyar PD a jam'iyyar APC ba a taɓa yin irin wannan na jam'iyyar PDP ba. Duk abin da 'yan jam'iyyar PDP suke yi, mu muna ganin ƙoƙarin su, kuma ba daina suka yi ba, kuma da yardar Allah dukkan su kowanne daga cikin su sai ya shekara 8 yana mulki in Allah.
Ali Sarkin Yaƙi Kawo kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Daga ƙaramar hukumar Gwaram, PRO jam'iyyar APC ƙaramar hukumar ne Baban Gida Okama ke godiya ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi sakamakon rabauta da wasu daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram suka yi a mukaman da ya bayar a kwanan nan.
Gwamna godiya game da abin da yawa ƙaramar hukumar Gwaram, musamman a naɗe-naɗen SASA ɗin da ya yi na wani satin nan.
Kana ganin ta wace fuska su waɗannan SA za su share wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram hawaye?
Ya zaɓo wasu mutane ne shahararru Fitattu wadda dama can mutane ne wadda su kullum a harkar al'umma suke.
Kamar
mutane ne suke yanzu misali idan ka ɗauko Fatiyu, mutum ne cikakke, jagora ne irin wanda ya dace, wadda muka kirkiro muka ma shi Fatiyu ma zakara ne, kaza ce wadda muka kinkishi jam'iyyar APC ma da shi. Ya san muhimmancin jam'iyyar APC, ya san muhimmancin mutane. So mutumin da yake taimakawa, yake tallafa da kuɗinsa da aljifinsa bakin gwargwadonsa, kaga kenan idan ya samu wata dama, na tabbatar dama za ta yi wa jama'a aiki, tun da dama na san mutum ne mai al'umma. Yanzu wannan SAS ɗin da aka yi, wallahi muna gaya ma wasu ba za su je wurin ciyaman ba, su buƙatar su ta biya, domin ainihin shi Fatin sai ya zama shine ciyaman ɗin wani, ainihin shi Abdullahi Labaran sai ya zama ciyaman ɗin wani, ainihin shi duk wanda aka baiwa da na tabbatar a wannan karamar hukumar wanda su taimaki mutane ne. Kaga kenan dan na yi wa gwamnati godiya abin da Malam Umar na Damo ya mana, wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mai tunani, wannan a matsayin na jam'iyyar APC mun kwanda farin ciki, dole ne mai wa gwamnati godiya abin da ta mana.
PRO jam'iyyar APC karamar hukumar Gwaram kenan, Baban Gida Okama. Daga karamar hukumar Kyawa ma, Dattijo Muhammadu Kura ne ke godiya bisa mukamin da aka ba tsohon shugaban karamar hukumar ta Kyawa.
Dan in yaba wa mai girma gwamna, aikace-aikacen da yake a ƙasar nan ba za su iya lissafa ba a kuna a matakina na dattijo.
Saboda yawa kenan?
Yawwa, to kuma yaban ma ya ƙara murna da abin da ya mana a Kyawa. Ni sarkin yaƙin Musa Makama Kyawa. Ni ina abin da nake gama yanzu ya ɗauko adbiza, ya ɗauko kai duk mukaman da ake a Kyawa an gama, an yi wa na Abarka tsohon ciyama. Wannan na zo in yaba wa mai girma gwamna da abin da yake a Kyawa, ya gama Kyawa dai gaba ɗaya daga kan Musa Makama Kyawa, Malam Isa Ado Idris, in ka ɗauko ɗan majalisar mu ciyama ƙarshen nan aka bai na Abarka ɗan albarka mukamin da mu a Kyawa muke mai girma gwamna godiya da wannan abin da mai girma A mun ji daɗin sa.
Mun ji daɗin sa. To amma da ai ba ku ji kuna magana cewa ya kamata a duba ba.
A dama ina faɗa na Abarka, mai girma gwamna karka ijiya na kas. Mai girma gwamna karka ijiya har muka samu kama wannan munna da muke shiwajo. To mu Kyawa alhamdulillah, mai girma gwamna idan ka zo nan gaba zaɓe a Kyawa ga Musa Makama Kyawa shine ɗan takarar sanata a jihar Jigawa.
Da kai ka tsayar kenan?
A'a, jama'a ne suka ce in faɗa.
A bakinka aka ji.
Malam Isa.
A bakinka aka ji yanzu.
Ina zuwa Malam Shuwajo.
Shine ce a bakinka aka ji.
Ni dai a baki ai mutan Kyawa ne suka ce
Kar su ce ka ari bakin su ka ci musu albasa.
Mutan Kyawa ne suka ce in zo in bayyana Musa Makama Kyawa a zone ɗin nan shine ɗan takarar sanata, Adamu shine ɗan takarar da Dutse da Kyawa a nan duk masu rauka wannan mutane sun cancanta a tsaye da su, kuma su jama'a suke cewa a yi su.
Dattijo Muhammadu Kura Gurum kenan. Tunda muna batu ne na yabo ko akasin haka, Kwamaran Nura Muhammad Hadeja ya yi jinjina ne da yabo ga gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi, har ma ya ce zai bayyana masa wasu da suke ba da gudunmuwa domin tafikar da ayyukan alkhairi a nan jihar Jigawa.
Tarihin jihar Jigawa ba zai taɓa cika ba, dole sai ka saka mai girma gwamna in Jigawa State history.
Saboda naku ne na jam'iyyar.
Gona ne mai adalci, gona ne wanda ba shi da lokacin kansa na rayuwarsa sai na al'umma. Ka duba yadda jihar ko ina aiki ake, birni da ƙauye. Ina ga radical gwamna irin wannan in tsohon Nigerian country. Muna maka fatan alheri mai girma gwamna, muna ƙara yaba maka. Muna so ko mu ƙara zaƙulo maka masoyinka, ɗanka ne na amanar ka wanda ya yi shura wajen haska maka alheri da ɗaga maka daraja da yadda yake ƙara siyo gwamnatin farin jini da alkhairai, shine Bashir Mango, gwamnan matasa.
Shi kuma me yayi?
Mai girma gwamna, local government 27 na jihar Jigawa babu inda alherin Bashir Mango bai je ba, wannan matasa. Da haka roƙon da muke a gare ka mai girma gwamna, ai ƙoƙari a faɗaɗa kujerar Bashir Mango, ba don komai ba, domin motsin da yake na kare mutuncinka da kare mutuncin gwamnatinka. Wallahi duk jihar Jigawa kowa ya yarda cewa Bashir Mango ɗanka ne, naka ne, na amanarka ne, ya yi shura wajen kare mutuncinka. Ko ina alheri ya je, kuma dan kai yake yi.
Ai dama za a tsammaci haka tunda mukami ne da shi a kunshin gwamnati.
Masu mukami nawa ne a gwamnatin wanda baka sana irin wannan abubuwan ba? Ina gaya ma local gamma 27 din jihar Jigawa babu inda alherin Bashir Mango bai je ba. Ko ba dan komai yake ba, dan kare mutuncin babansa mai girma gwamna. Ba ga irin farin jinin da ya siya mai girma gwamna ba ne a ko ina. Daga ko ina alheri na zaka je taimako, me kake yi taimako? Ka gaya min ma duk cabinet din gwamnatin nan wa ka sani duk juma'a duniya sai yayi taro dan yi mai girma gwamna addu'a akan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nasarori, Allah ya ciyar da jihar Jigawa gaba da gwamnatinta. Wa ka taɓa gani banda Bashir Mango? Fili dai shi muka sani.
Comrade Nura Muhammad Hadeja kenan, yayin da wani ke ba wani koko yake. Haruna Lawan ɗan zaki tsallakawa daga mazaɓar Sindimi na ƙaramar hukumar Birnin Kudu ne yake kira ga majalisar dokokin jihar Jigawa da kada ta sanya hannu kan kasafin ƙaramar hukumar Birnin Kudu matuƙar dai ba a yi taza da tsifa ba.
Shi kenan karamar hukumar Birnin Kudu kullum ta kwarkwashewa take, tana ƙara komawa baya. Yaya za a yi a ce Tanimu Mai Ruzu aikin da za a nuna a dinga faɗi a rediyo iya wannan 10,000 10,000 Da aka ba shugabannin akwatuna da ita aka riƙe kafa aka rataye ruzu, aka bi dare ƙarfe 12 dare aka tafi Saudiya a je a yo umara. To za ka dawo ka iske 'yan Birnin Kudu kuma tafiya umara ka dawo ka taimaki mutane. Kuma magana da muke yi a kan karamar hukumar Birnin Kudu ba ta kan daidai, ba ta kan daidai. Kuma bajet da aka rubuta a karamar hukumar Birnin Kudu, majalisa bai kamata ta sa wannan bajet ɗin hannu ba, sai an yi bincike karamar hukumar Birnin Kudu bayan nawa aka kashe mata, mazaɓu nawa aka kashe musu, akwatuna nawa aka kashe musu, na majalisa ki sa hannu. Sannan miliyan 600,000 mun yadda da aikin majalisa, kada ta sa hannu a ba a kashe miliyan 600,000 a karamar hukumar Birnin Kudu. Saboda haka majalisa tana kan daidai, tana aikin daidai, majalisa tana da ka'ida, majalisa sun san abin da suke. Mai girma gwamna, Allah ƙara maka matsayi, Allah sa ka faka.
Haruna Lawan ɗan zaki tsallakawa kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Idris mai gwangwan daga masayan ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke yaba wa hasken Birnin Kudu da Buji, Injiniya Suleiman Da'o Aliyu.
Akwai wadda suka ce masu daina siyasa samsam, da 'yan adawa da 'yan jam'iyyar APC ɗin, amma fitowar bayan Allah na Birnin Kudu Buji, to duk waɗanda suka ce sun daina yin sun zo suna ta karɓar katin zaɓe, ba don komai ba saboda abubuwan da yake da kuma kishin jama'a da yake. To da haka mutane su ne masa addu'a ta fatan alkhairi. Gabar da kudu da arewa mutane suna ɓarkowa suna zuwa gidan hasken Birnin Kudu da Buji a taimaka musu da kowane ɓangare.
Kamar ta fuskar kasuwanci ko wani abu.
Harkar kasuwanci da ɓangaren lafiya da ɓangaren zamantakewa da ɓangaren taimakawa marasa lafiya da ɓangaren taimako na harkar addini.
Amma Idris, wani zai ce a matsayinsa na mai neman buƙata a wajen al'umma, ai kamar waɗannan abubuwa ne da dama ya kamata a ce an yi.
In ya fito da bukatarsa za mu ba shi gudunmawa 100% ko dare ko rana, in Allah ya yarda za mu taimaka masa kamar yadda yake taimaka jama'a, kuma mu ma ke taimaka masa, domin mutumin nan iya ƙaunar mu, iya mutunta mu, iya karrama mu. To alhamdulillah tsakanin mu da
Kamar dai abin da kake ƙoƙarin cewa salon yadda harkokin siyasa suke tafiya akwai haske kamar yadda kuke cewa hasken Birnin Kudu da Buji.
Alhamdulillah, ai hasken Birnin Kudin nan ai haka abin yake. Tafiya nan tamu akwai haske in Allah ya yarda, ban mu da matsala komai. Kamar yadda yake wa gwamna biyayya, haka mu ma muke masa biyayya.
Idris mai gwangwan masu kenan. Kalaman sa na zuwa ne lokacin da Rabi Yusuf Zarena ita ma ke kalaman nan da Bahaushe ke ce gaisuwa da roƙon iri ga Injiniya Suleiman Da'un.
Muna zuwa ziyarce-ziyarce da mai gida Suleiman Da'u Birnin Kudu. Mata suna zuwa suna karɓar 100%. Da mu je zai ba su miliyan 1, zai ba su miliyan 2, zai ba su miliyan 3, zai ba da miliyan 3 an buɗe kasuwa. To saboda haka mu a wannan tsarin tafiya ta mu mun yi tafiya lafiya mun gama ta.
Kamar dai kuna ƙoƙarin cewa baya ga ziyarar gwamna da aka kammala ta ƙananan hukumi, akwai ziyara da yake a ƙananan hukumomin Birnin Kudu da Buji.
Akwai ziyarar da mai gida hasken Birnin Kudu yake yi bayan mun gama da gwamna, yana zuwa iya taimakawa mutane, muna sallah, iya ba su miliyan 2, miliyan 1.5, yana barwa ana taimakawa.
Amma Rabi, kamar wannan tallafi ne da yake bayawa a matsayinsa na mai neman buƙata idan Allah ya sa hali, ba ki ganin kamar ana yi ne saboda siyasa?
Sabida duk mutumin da Allah ya ɗaga ya ce sai yayi sai yayi, to shi ya saka mai gida yake ce tausayawa mutane, yake taimaka musu. Amma kuma ina neman ga taimako ya mai gida in gaya masa akwai kanin babana a Zarena, mai gida iya neman taimako ba yanne yake a cikin Zarena.
Kamar dai kina ganin cewa yadda abubuwa ke tafiya ko a wajen harkar siyasa ta yi sai godiya?
Harkar siyasa ni Rabi Zarena Yusuf babu abin da zan ci wa Suleiman Da'u. Suleiman Da'u ai fata ne da bai yi ba. Da Yusuf Birin da Hajiya Hanna babu abin da zan ce musu sai dai Allah ya ji kan ma'aifa, Allah ya Ubangiji abin da suka yi min Allah ya saka musu su.
Rabi Yusuf Zarena kenan. Wanda da haka za mu koma siyasar 'yan ƙungiyoyi, inda muka karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar farin cikin al'umma ta nan jihar Jigawa, Rabaran Al'asan Musa Taura, wanda yake haska irin nasarorin da ƙungiyar tasu ta fara samu, har ma ya kira ga sauran al'umma da su zo a haɗa hannu domin sanya al'ummar jihar Jigawa cikin farin ciki da annashuwa.
Da yake ƙungiyar ta fara ɗaukaka cikin yardar Ubangiji, a ganin cewa taimako yana zuwa ta ɓangarori daban-daban, wanda ya shafi ɓangaren malaman addinai, ɓangaren 'yan siyasa da kuma ɓangaren ƙungiyoyi daban-daban wanda muka fara haɗa hannu tare da su. Manufofin ƙungiyar shine mu taimaka al'umma, musamman marasa lafiya, masu buƙata ta musamman, gauraye da marayu.
Shine manufar wannan ƙungiya.
Shine manufar wannan ƙungiya tamu.
Kamar idan mutum yana da buƙatar taimakon, ta ya zai iya samu?
Eh, taimakon kala-kala ne. Akwai taimakon da za ka gani kamar ɓangaren marasa lafiya da muke yawan magana. Muna iya ba da number waya domin kira. Sannan kuma ko da mun ba da number waya an kira, sai gaskiya mun tura wakilan office ko kuma wakilan kungiyoyi wadda za su je su gano mara lafiya, su tabbatar da bayanin da mutum wanda ya mana gaskiya ne. Sannan he mu duba mu gani nauyin ƙungiya, yanda ƙungiyar za ta kasance tana da nauyin da za a iya wannan taimakon, ko kuma akwai wani abu da za mu iya Iya bayarwa a cikin ƙungiyar, mu lalubi kuma waɗansu daga waje, ko iyayenmu 'yan siyasa, ko kuma iyayenmu 'yan kasuwa, ko kuma waɗansu dai wanda suke da hannu da shuni wanda za su iya taimakawa, wanda suke da zuciyar taimakawa ta wannan ɓangarorin. To mukan yi haka ne domin mu tabbatar da cewa al'umma ta sami wani sauƙi ta yanayin rayuwa wanda ya shafi irin wannan taimako. Za ga waɗansu gaskiya marayu ne, ba su da kuɗin makaranta, ga dai sun samu admission amma ko ba yanda za su yi karatun saboda yanayin rayuwa. To nan ma mukan iya taɓukawa ko da kaɗan ne, saboda yanayin ƙungiyar gaskiya fara tashi ta yanzu.
Rabaran Al'asan Musa Taura kenan, shugaban ƙungiyar farin cikin al'umma. Kalamansa na zuwa ne lokacin da sarkin tuta kuma mai lakabin sarkin yaƙi na Shuwarin ya leƙo wannan shiri ɗauke da kalaman yabo ga gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi.
Ya zama dole mu yi masa godiya, mu masa addu'a da kawowa ƙarshen jam'iyyar adawa a Jigawa State.
Kamar ya an kawo ƙarshen ta?
Ya kawo ƙarshen ta mana. Yanzu irin abubuwan da suke faruwa, irin tsohon gidana da na baro na PP, kaga yanzu ai wannan dai tarihi baya shafewa. Kowa ana so idan ya zo a ce yayi koyi da abin da Baba Lamido ya yi.
To amma wani zai ce me ya kawo magana cewa ka ce babu su?
Motsa aikin da yake a yau ya ma fi na Baba Lamido. Shi yasa ma a yanzu nake kiran mai girma tsohon ɗan takarar gwamna a Jigawa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a da, yayi haƙuri ya zo ya ba mu haɗin kai a jihar mu ta APC mai nasara, domin a tare a ceci 'yan Jigawa daga cikin wani yanayi, a ƙara musu gudunmawa dangane da amfanin rayuwar 'ya'yan. Dama tafiyar malam kan ai tafiya ce ta bayan Allah. Yanzu ka duba Dr. Musa Majiya, ka duba ka ga irin gudunmawar da yake bayarwa. Bayan Allah nan fa ka ga ba dan siyasa ba ne, amma ya ebi dukiyarsa yake gina asibiti. A yau ɗin nan ka je Kaura Local Government, ka je ka ga abin da yake faruwa. Idan ka dawo cikin jama'a wanda yake empowerment matasa, mata. Dan haka nake neman Santuraki ya zo jam'iyyar APC mai nasara, a haɗu a ba da gudunmawa don tsira da mutuncin kai.
Sarkin tuta sarkin yaƙi kenan. Shi kuwa Siraja mai soɓo kwaɗiya kira yake ga gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi a zaɓen shekara ta 2027 ƙananan hukumomin Dutse da Kyawa.
Ina kira da mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, ka taimaki al'ummar Dutse da Kyawa, domin wakilcin nan na Dutse da Kyawa ya ishi al'ummar Dutse da Kyawa. An yi na farko ba a ji daɗin sa ba, an ƙara kuma na biyu, har yanzu azaba kawai ake sha a Dutse da Kyawa.
Saboda me?
Don haka mai girma gwamna, al'ummar Dutse da Kyawa suka ga cewar ina ce mafitarsu, suka duba suka ga cewar mafitar Dutse da Kyawa Honorable Bala Yar Gaba shine ya cancanta a ɗauko shi a tsaye da shi wakilcin Dutse da Kyawan nan.
Saboda ka zo tallata gwaninka sai ka
Ba haka ba ne Malam Basiru, shekara 8 fa aka yi ana wakilcin Dutse da Kyawa, azaba muka sha. Wannan ta wuce, aka ɗauko wannan, ana ganin kaman za a sha roman demokuraɗiyya. Yau azabar da ake sha ta yau ta fi ta jiya. Don haka muka ga cewar al'ummar Dutse da Kyawa suka ga cewar Honorable Bala Yar Gaba uban dawakin Dutse shi ne kawai ya cancanta a tsaye da shi takarar Dutse da Kyawa, domin shi ne zai fitar da mu daga cikin ai daga rogo.
A zatanka kenan ko kuwa?
Mana a zaton 'yan Dutse da Kyawa, ba a zato na ba, domin ba ma zato ba ne, suna da yaƙinin in dai Honorable Bala Yar Gaba ya samu wakilcin Dutse da Kyawa, to ɗan Dutse da Kyawa, ba ma ɗan Dutse da Kyawa, ɗan jihar Jigawa ma ya lashi roman demokuraɗiyyar Dutse da Kyawa.
Siraja mai soɓo kwaɗiya kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da PRO 'yan gwangwan na jihar Borno Tijjani Borno ke ba gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Dr. Malam Umar Namadi bisa irin karrama wanda yake bewa shugabannin ƙungiyar na nan jihar Jigawa.
Gaskiya ba abin da za mu ce maka illa godiya da waɗannan abubuwa na halartar wannan biki na ‘yarmu, wato na ɗan iyan sarkin kasan Hausa, wato shine PRO kuma at the same time chairman kuma leader ne a nan Borno, wanda duk matasa kashi 70 suna bayansa. Wato duk wata ɗayan gwangwan mu ba abin da za mu ce sai dai mika godiyar mu. Gaskiya wannan ɗa ya aifu, gaskiya jihar Jigawa ta samu ɗa, saboda akwai lokacin da fa a 2023 wallahi election da za a yi da ya zo ya zage ya buga mana a wajen wanda yanzu shine ma deputy, ya zama chairman na Rico Party na National APC, kuma shine yanzu deputy, wato mai girma Ali Dalori.
Fiyaron ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Borno kenan, Tijjani Borno. Shi kuwa Umar sarkin kasuwar Kacakawa da ke yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu ya yi shelar cewa sun shirya bin tafiyar siyasar hasken Birnin Kudu da Buji, Injiniya Suleiman Da'u ne, bisa fatan bin wannan tafarki zai fitar da su daga ƙangin abubuwan more rayuwa da suke fama da shi.
Ina cike da farin ciki dangane da wannan bawan Allah wadda Allah ya masa baiwa da san al'umma, ba kyashi ba hasada. Duk abu da ni zan faɗa, to su mutanen da muke tare su ɗin nan sun faɗa. Magana wuta babu, magana cikakken ruwa babu. Muna tare da shi haske da yake haskawa al'umma, yake taimakon al'umma.
Don haka muke masa fatan alheri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya gama lafiya. Dukkan al'ummar da ake tare da su, to dukan su gaba ɗayan su domin ne musu fatan alheri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dubi fuskarsa, mu ma ya dube mu. Ba makaranta, ba islamiyya, haka muke zaune kara zubi a garin nan. Duk wanda ya zo zai ce zai abu kaza, amma in ya tafi ba zai sake dawowa ba. Don haka ni takaitaccen labari zan ba shi haske. Ni a matsayina na sarkin kasuwa Kacakawa ina masa fatan alheri.
Da yake mayar da jawabi, jami'in siyasar tafiyar gidan hasken Birnin Kudu da Buji, Injiniya Suleiman Da'u, wato Alhaji Sule Bako, ya shaidawa wakilan jama'ar garin Kacakawan cewa Injiniya Suleiman Da'u Aliyu ya shiga siyasa ne da nufin kawo canji a mu'amalar siyasa irin ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Shigowa haske siyasa ya zama wannan abin da yake Birnin Kudu yanzu babu. Daga haske a Birnin Kudu ya dan moda a jiha. Al'umma duk baki ɗaya haske ake kuma dan moda ake. Kowanne mu yanzu a Birnin Kudu mun ci riba siyasa. Sai da wannan abin yake cutar da mu a siyasance. To shigowar haske wannan ya kauce yanzu a cikin tafiyar siyasar Birnin Kudu. Dan kowanne gida yanzu a gani ya zo yana tare da haske kuma haske yake. To gaskiya wannan nasara ce ta farko. Da kuma canjin yanayin siyasa a Birnin Kudu. Bayan wannan haske da ya fito harkar siyasa da sai ya zo da alkhairi. Sai da mun saba sai ka zaɓi mutum yakan iya tunanin ya zo ya maka wani abu. Wanda kusan shi kansa wanda yake kai yanzu ba ma yayin ba. To shi kuma ga haske, shi kuma gashi baka zaɓe shi ba ya zo yana yi. Haske ne yanzu zai bi duk inda kaga sola yanzu a ƙaramar hukumar Boji da Birnin Kudu 95% haske ne ya kawo ta. Haske ya shiga harkar ruwa, kuma ruwa irin na zamani wanda zai kai ruwa a nemo sola a kan famfo guda biyar a zo a aiwatar da shi. Haske ya shiga harkar gyaran asibiti, a yi masallatai da kuma gina waɗansu. Ba a maganar yara 'yan makaranta, ba a maganar marar lafiya, wannan ruwan dare ne.
Alhaji Sule Bako kenan, wannan da kalamansa ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa Nura Garba. Haka kuma za ku iya sauraron wannan shiri a shafinmu na sada zumunta Freedom Radio Dutse. Sunana Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.